Géttam ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Hanya. Ba mu hanya, ba mu hanya.
La ilaha illallah, duk duniya ba mai wannan kalma, ba mai suna Allah sai Allah, ba mai suna Allah sai Allah. Kai a kana dariƙa mai La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
A buɗe hanya sosai.
Ba zakirai ne? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Hanya sosai.
To bari gaya maka a taƙaice, ku kula da kyau. Ko kyalle ba kyalle ka aje a masallaci ba, mu aje gunki, muna nuna gunkin, mu ce da gunkin la ilaha illallah, shi gunkin ya san ba shine la ilaha illallah. Gunkin nan ya san ba shine la ilaha illallah ba. Idan kuma ka ce mutum ya sa kyalle yana zik ina wazifa ya zama mushriki ko ya zama kafiri, to yanzu ya zo zai musulunta, me zai faɗa ya musulunta? Sai wannan kalma ta kan koma kan mai faɗa, mutum mutum mai faɗa ba hakan yake ba. To a taƙaice ƴan uwa, kaɗan daga cikin wani huɗu kan wani kenan kaɗan da barin kamar da aka ce.
Alhamdulillah, sai a abban malam.
Abban malam dama a jere suke.
Abban malam, daga abban malam fa ahaba wa ziyada wa Kano wa Kaduna wa Najeriya.
Eh to.
Insha
Ahlan wa sahlan. الذي ضريعه ولا زال وابن الغيث فيه يسره أوام الأوام جود الوجود بأسره، أوام الأوام جود الوجود بأسره، ومن عجب ضم الوجود ضريح. حبيب سرى للعرش يا لك رفعة، حبيب سرى للعرش يا لك رفعة، تقاصر إدريس لها ومسيح، حقيق بأن الرسل صلت وراءه، حقيق بأن الرسل صلت وراءه، وآدم فيهم والخليل ونوح.
الحمد لله الذي أبدأ الأكوان من نور جمال الحضرة المحمدية، وأودع المختار في أصلاب الأخيار، وطهره من سفاح الجاهلية، حتى جاء في 10 من ربيع الأول على أكمل صورة مرضية. والصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية سيدنا مولانا محمد المصطفى خير البرية، وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان واستقامت الملة الحنيفية حق قدره ومقداره العظيم.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Sayyida Hajiya Rabi'atul Adawiyya, kin nuna wa duniya cewa lallai mata wasu, wato idan ka cire shugabanmu sallallahu alaihi wasallam wanda muka zauna a wannan daren da shi, akwai waɗansu mata su uku da annabawa da sahabbai da waliyai, in sun gansu sai sun tashi, kuma mata ne. Misali, Sayyida Aminatu bintu Wahabi, mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba annabin da zai ganta bai miƙe ba, babu shi. Sannan Sayyida Khadijatu bintu Huwailid, ba wani sahabi duk matsayinsa in ya ganta sai ya tashi. Sannan Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, sayyidatu nisa'il alamin, babu wani wali duk kasaitarsa in ya ganta sai ya tashi. To a nan ne za ka gane cewa walau kana nisa'u kama zakarna ko kaman zakarna la fuddilatin nisa'u ala rijali. Famat ta'anisu li zikri shamsi aibun, wala ta'anisu fakhran lil hilali, wala tazkiru fakhran lil hilali. Wato rana mace ce, wata namiji ne, wanne ya fi wani? Rana. Shine wani ke cewa almar'atu kawkabun yastaniru bihi rajul. Mace tauraruwa ce, namiji yana samun haskaka a rayuwarsa ne da ita. Duk wanda ya rasa mace a cikin duhu. Wataƙila ka ce, "A to ya za a haka?" Abubuwan nan da Sayyida Rabi ta yi ita ke gwada mana cewa lallai Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi mata. Suna cewa wai da a ce mata sun kasance kamar matan da ka sani a da, to da babu wani namiji a yau da zai iya ɗaga yatsa. Da za a samu mace irin Sayyida Fatima, ko irin Sayyida Khadija, ko kuma irin Sayyida Amina, ko kuma irin Sayyida Aisha, ko Sayyida Maryam, da babu wani namiji a idan zai iya. So da haka ni ba jawabi zan yi ba, akwai mawaƙa. Kalmomi biyar zan faɗi ga samari. Allah ne ke gaya wa Annabi Musa alaihi salam, ya ce masa, ya Musa, sik bi rizqi ma dama khaza'ini mamlu'a wa khaza'ini mamlu'atun abadan. Ya kai Musa, ka amince da arziki, kar kai faɗa da kowa akan kuɗi ko akan rayuwa ko akan wani abu. Arziki na Allah ne, yana ba wanda ya ga dama. So haka duk abin da ka gani a wurin wani, ranka ya baci. Ka amince cewa Allah zai arzuta ka matuƙar taskar Allah a cike take. Na biyu, ya Musa, la takhaf min sultanin ma dama sultani wa sultani da'iman la yazulu abadan. Ya kai Musa, kar mulkin wani mai mulki ya baka tsoro ko sarautar wani sarki, matuƙar kana da gaskiya, kar ka ji tsoron mulkin kowa. Matuƙar mulki na yana nan, ni ko mulki na baya gushewa har abada. Ya ce, ya Musa, la tazkur aiba gairika ma dama fika aibu wal abdu la yakhlu min aibin abadan. Ya kai Musa, kar ka zauna a majalisa ka dinga faɗin aibin wani, matuƙar kai kana da aibi. Ɗan adam ko bai taɓa wofinta daga barin aibi ba har abada. Ma'anan dama da hagu shine baki da fari. In dai ka duba nan ka ga hannunka na dama, ka duba nan ka ga hagu, to Allah ne ya rufa ma asiri. Kana da wani aibin da da Allah zai nuna matar kama da ta gudu ta bari. Na uku ya ce, ya Musa, na huɗu ya ce, ya Musa, la ta da'a muharabata shaitan ma dama yuharibuka wa huwa la yatruku muharabataka abadan. Ya kai Musa, kar ka bari faɗa da shaitan Matuƙar shi yana faɗa da kai, shedan kuma ba zai daina yaƙarka ba har abada. Kaga da ka zauna kana ta faɗa da abokanka da 'yan anguwa da makwabta da wasu mutane, inda sufaye suka gagar kowa ke, kuma dalilin da yasa suke ganin annabi ke, ba sa faɗa da kowa, sai dai kai ke faɗa da su. Kuma in kai faɗa da su, kamun ka zo inda suke za ka yi tuntuɓe ka faɗi, dan ba yadda za ka ƙara su inda suke. Saboda haka da za ka tsaya ka yaƙi shaidan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwan, da ka zauna lafiya. Ba yadda za ba kai faɗa da mutum bai ce zai faɗa da kai Allah ya bashi. Ai sai kana faɗa da shi, amma ba ka faɗa da shi ce zai faɗa, Allah ba zai bashi. Na ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ce: ya Musa, la ta'aman min makrillah ma lam tara nafsaka fil janna. Ya kai Musa, kar ka amincewa tanadin Ubangiji, makarin Ubangiji, matuƙar baka ga kanka a aljanna ba. Kar ka manta Musa, babanka Adamu a aljannan shaidan yi kutun kutun aka fito da shi. Kaga a can din ma kar ka amince. Saboda haka yan uwa, wannan maulidin mace ce ta shirya. Za mu faɗi abin da mace ɗaya ta faɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ana ta maganar maza maza maza. Sai da Aisha tana cewa: ista'artu min Hafsata bint Rawahata ibra kuntu akhidu biha sawba rasulillah, fasaqatat minni al-ibra wa bahastu anha falam ajid ko falam aqdir, fadakala rasulullah fatabayyantu al-ibra بشعاع نور وجه رسول الله فدهكت، فقال: مما دهكت؟ فقلت: يا رسول الله، كيت وكيت. فالتفت إلي رسول الله وقال: يا هميرة، الويل ثم الويل لمن هرم النظر إلى هذا الوجه. Saboda haka Allah ya maimaita mana. Duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, karka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, karka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihunka ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa mara hannu a aljihu. Duk mutumin da ba za ka iya ɗaga shi ba idan ya faɗi, to kar ka sa kafa ka taka shi. Duk mutumin da baka bashi ba sai aka baka ka bashi, to kar ka hana shi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbahu, ya Samad, kun muqisan lana ya wahid ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala nid, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya rabb, ya haqq, ya man la lahu didd, farrij بأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. المصطفى المصطفى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدة محمد آل أسابي سند. A madihi ya faɗi wasu abubuwa, ya samu wani tunani. Duk waliyin da ne zamani da shi shekara 25, 30 zamani na, ni na taɓa zana shi.
La ilaha illallah. Allahu
Na zana Abba Sarhamu har su uku, wanda za ku ji Taka Lafiya na yi masa waƙa, na kai masa. Sannan na zana hoton Sha'ul Fati mai barewa, na kai masa, ya fashe. Muka je ce hoton nan ya fashe, za a iya gyarawa? Na ce za a gyara. Muka karɓo, na taho da shi, na aje wannan, na zana masa wani. Sai da aka yi wannan hoton ne daga baya aka rasa shi. Amma shi Ibrahim ko wannan na zana shi, ni ban san adadi. Zan iya rufe ido in zana shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Allah ya saka da alheri.